Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bai kamata Pantami ya hana shugaban ƙasa gaisawa da mace ba, in ji Aisha Buhari.
Tausa tambura injini, yaraban kiɗi injini.
Uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta kare mijinta kan ƙin gaisawa da Sanata Remi Tinubu a wurin wani taro da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya halatta.
Aisha ga mamanmu Aisha Baba Buhari.
Kamar yadda jaridar Liberty ta rawaito, Aisha ta yi martani ne yayin da faifan bidiyon shugaban ƙasa Buhari yake yawo a dandalin sada zumunta domin nuna yadda ya tsallake Sanata Tinubu yayin da yake gaisawa da sauran mutane.
Gurin marayunmu Aisha Buhari, kulawa da matanmu Aisha Buhari, Najeriya ƙasar mu ta samu.
Uwar gidan shugaban ƙasar ta yi zargin cewa ministan sadarwa Dr. Isa Pantami ya ɗauke wa shugaban ƙasa hankali zuwa kan wani namiji da ke kan layin mutanen da za su gaisa da shi.
Aisha Buhari na baki ke kina bamu Aisha Buhari, batu ne nake na mamanmu Aisha.
Da take magana kan faifan bidiyon, Aisha ta rubuta cewa ba zan zargi shugaban ƙasa ba, Dr. Isa Pantami ya ɗauke hankalinsa zuwa kan namijin da ke kan layin. Wataƙila ya yi hakan ne don baya son ganin shugaban ƙasa ya gaisa da mace akan idansa. Ministan bai kamata ya yi haka ba. A wani labarin kuma, yau uwar gidan shugaban ƙasar da shugaban ƙasar ke murna cika shekara 30 da aure, inda aka ta wallafa bidiyo a shafinta mai ɗauke da tsofaffin hotunansu da kuma hotunansu na yanzu cikin iyalinsu.
Ban ga kamar ke ba. Ku je ku maimaita dan ba ku yi cuta ba. Anyo best ladies da yawa kamar ki ne ba ayyo ba. Ku je ku maimaita dan ba ku yi cuta ba. Ga ta nan fara tatas mai kama da kyan duba. Ku je ku maimaita dan ba ku yi cuta ba. Zuciyarta ma haka take cuta ba ta yiwu ba. Ku je ku maimaita dan ba ku yi cuta ba. Damuna uwar albarka yaya ba zan je ba. Ku je ku maimaita dan ba ku yi cuta ba. Kalle ta ka kara nan gani nan bari wajen baba.